Ilimi hasken rayuwa, ilimi mai mayar da yaro babba. Bisa ga muhimmancin da ke da ilimin, ya sanya wasu rukunin jama'a da na sami ilimin har suka kai gaɓar caccaɓo na baya don aza su ga hanyar haskakar rayuwarsu, suka haɗu wajen samar da reshen Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wadda aka laƙanawa suna Kwalejin Ilimi ta Aljamal Institute, da ta somo da ilmantar da dubban ɗalibai gwamman shekaru a Gusau, babban birnin jiha. A mazauninta na wucin gadi da ke makarantar nan mai zaman kanta, wato Prince International School, da ke shiyar Lalan Gusau, da ta gurgusa zuwa mazaunin wucin gadin har wa yau da ke firamarin JNI da ke hannun riga da 'yan gwanjo tsohuwar kasuwa. Ɗaliban da ke ɗalibta a kwalejin ne ke tofa albarkacin bakin.
Assalamu alaikum. Sunana Zulkifil ɗan Mai Suli. Ina karatu a makarantar Aljamal Institute.
Ya wannan karatu ka shigo da shi?
To, karatu dai alhamdulillahi, muna samun karatu yadda ya kamata gwargwadon hali, kuma muna fahimtar abin da malamanmu ke koya muna bisa ga yadda suna koya mana, insha Allah, kuma muna ɗaukar darasi dangane da abin da sun ka koya mana. Kuma alhamdulillah mun ji daɗi, muna alfahari da wannan makaranta, ko mun gode da samun wannan makaranta da mun kai a nan kusa gare mu, saɓanin mu ɗauki ƙafa mu je Sokoto ko mu je irin Kaduna, Kano. To nan ma alhamdulillah mun ji daɗi, kuma idan za a samu irin waɗannan makarantu ga jiha, to Allah da ci gaba zai ƙara zo muna bilhaƙi yadda ya kamata.
Yanzu wane sashe kake?
Yana sashen Turanci ne, English Department. Kuma alhamdulillahi gwargwado na shigo makarantar ina da nawa experience wanda Allah ya bani, amma shigowa ta na ƙara samun wani experience wanda ban san da shi ba. Kuma ina godiya, ina jin daɗi, kuma ina jinjina ma malaman da ka ɗaukan mu karatu da kuma wanda ya assasa kawo wannan makaranta a cikin jihar mu. Muna godiya gare shi, Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah shi ƙara buɗi, Allah shi ƙara ɗaukaka.
To, ka ta faɗin nasarori, akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta musamman wajen biyan kuɗin makaranta?
Gaskiya muna samun sauƙi ƙwarai, don babu wani ƙalubale da muka samu wajen biyan kuɗin makaranta, saboda mi daman shi karatu idan mutum ya ce zai yi, to zai dage ne ya yi. To kuma dangane da matsala ba komai ba ce ba, dangane da kuɗi ne. To kuma kuɗin suna muna wasu abubuwa ne na taimako waɗanda ba sai ka biya kuɗin ka completed ba. Abin da Allah ya hore ma, idan rabi gare ka, idan ma bai kai rabi ba, to za su baka damar ka biya a hankali a hankali haka kai ka biya makaranta ba maci ba matsaci. Idan ma yau ka ba da, gobe za ka ba da, alhamdulillah. Idan za ka ba da yau, sai kusan lokacin exam ma za ka ba da, alhamdulillah ba za su matsa muna ba. Domin ni ma karan kaina ban biya kuɗin makaranta ta ba completed. Yanzu hakan ga suna bi na bashi, kuma babu matsi ba matsaci. Gaskiya wannan haka yake, babu wani takura suka yi mana.
Assalamu alaikum, sunana Shehu Habibu Ilyasu, a nan Gusau nake kuma haifaffen Tudun Wada.
A wanne sashe kake karatu?
Ina karatu akan harshen Turanci a English Education.
To, ya karatu ke gudana zuwa yanzu?
A gaskiya karatu alhamdulillah, a yanzu dai mun yi first semester, yanzu muna second semester ne, kuma muna gab da yin exam, bai wuce dai 2 weeks ba, this coming 2 weeks za mu fara exam insha Allah.
To, akwai wasu ƙalubale da kuke fuskanta ga karatu?
Eh to, ƙalubale yanzu dai guda ne wanda ABU ta sanyo mu gaba, ba lokacin da yanzu ba lokacin fara exam ba ne gaskiya. Kawai dai suna son su saita semester su wai shekarar su ta dalilin tun coronavirus. To shi yasa yanzu a gaskiyar magana wannan diploma a shekara 2 ne. To yanzu ba ma za mu yi shekara 2 ɗin ba kwata-kwata, bai wuce shekara 1 da 'yan wata 2 haka ko 3 ta dalilin wannan matsalar da aka samu. To iya abin da na sani kenan.
To, ya kake ganin gogewan malaman da suke?
Eh, gaskiya a wannan makaranta muna da malamai gogaggi sanannu. Dan majoritin su ma 'yan Ɗan Fodiyo ne, majoritin su kuma 'yan ABU. Babu dai ƙananan malamai, doctors muna mana doctors da dama. Daga cikinsu akwai wanda suka ce sun yi karatu ma Ingila, a Ingila suka yi doctor da nasu. Gaskiya fannin malamai dai alhamdulillah. Kuma muna ganewa sosai.
Me a fatan ka?
A fata na, a wai fata mu ɗalibai ko Teachers.
Ku a matsayin ku na ɗalibai.
A to, fatan mu guda ne yanzu, muna fatan dai mu ta makarantar nan successfully ba tare da ta spill over ba. Shine fata.
To kai tsaye dai muna tare da cikin rukunin ɗalibai mata. A kamar suna cikakke?
Sunana Sadiya Abdulhamid Baba.
Wane sashe kike karatu a nan?
Ina a sashen diploma ne, English department.
To, ya karatu ke gudana a daidai yanzu gare ku?
Alhamdulillahi, muna samun ci gaba na karatu, kuma mun samu abubuwan da ma ya kamata a ce tun firamare mun same su a nan. Dan saboda kulawa da su malamanmu suka ba mu sosai. Suna ba mu, suna mana kamar da 'yan firamare yadda za a mana, ba kamar lecturer ba ma. Suna dai taimaka mana sosai.
To, gashi kina a sashen mata, ko ya kike ganin zuwan ɗalibai mata a wannan makaranta?
To, gaskiya mata suna ƙoƙari, ko ba don komai ba saboda kulawar da malamai suka yi. Dan na hira ina da muna hira da wasu daga cikin ɗalibai. Suna gaya mini wasu suna zuwa ne kan kulawar da aka bayarwa. Dan ko ni haka, lokacin da na zo, ban zo ne da sunan zan zauna ba. Na zo kamar matsayin 'yan supervising ne, in na ga abin da ya mini zan zauna. Dan saboda za ka ɗan raina makaranta, an ce maka reshe ne. Misali, ana hausa tun lokacin na jahilci al'amarin. Amma lokacin da na zo matsayin supervising, sai na ga har na samu wurin zama. Dan farkon da na zo, tun farkon lecture ɗin da na gani na fahimci wanga, ko da ban taɓa zuwa firamare ba ma zan iya karatu. Dan ma ni boko bai layi na, amma yanzu zama na makarantar ya sa ni na ji daga nan har inda Allah da ya tsaye da mu.
To gashi kin wannan magana, wani kira zaki ga sauran mata na su shigo don su ci gaba da zurfafa ilimin su?
Ina kiran ƴan uwana mata wadda ma bata ɗaura niyya ba, sai in ma bata taɓa zuwa boko ba, sai ta koyi ko ABC ne ta shigo nan. In ta shigo nan, insha Allahu za ta ji Turanci sosai, musamman ma dai mu English. Na abin da na sani kenan, ba son kai ba.
Abdulwahab Yusuf Shehu shine jagoran kafuwar kwalejin, ya ba da ƙarin haske kan koyo da koyarwa a makarantar, ya ma yi kira ga masu hannu da shuni da 'yan siyasa da su taimaka wa ɗaliban kwalejin masu ɗan ƙaramin ƙarfi.
Sunana Abdulwahab Yusuf Shehu, Daraktan Aljamal Education Institute wanda ke nan Gusau, Zamfara.
To, ya ake ci gaba da koyarwa a wannan makaranta?
To, alhamdulillah, muna nan ana yi yadda aka saba shekara kusan 13 yanzu kin dai jihar Zamfara. Alhamdulillah, an yaye ɗalibai masu yawa ƙwarai ƙwarai ƙwarai. An yaye ɗalibai daga Arabic language education, Islamic education, Hausa da Turanci. Alhamdulillah, muna neman alfarmanku mu sanar da al'ummar jihar Zamfara cewa bi izini ta'ala ba daɗewa ba alaƙar mu tsakanin Aljamal Education Institute da Kaduna State College, Kaduna State University, KASU kenan waɗanda suka sani, ba tare da daɗewa ba insha Allah za mu ƙulla alaƙar nan, kuma kwasa-kwasai waɗanda suka shafi har computer education, mass communication, insha Allah za su shiga cikin al'amuranmu bacin Arabic, Islamic, Hausa da Turancin da dama muke yi bi izini ta'ala.
Ɗalibai mun ji ta bakin su suna ta sa Allah san barka na ci gaba da suke samu. Menene sirrin abu?
Sirri babu sirri, sirri iyaka malamanmu ne. Sirrinmu malaman Aljamal, abun tinkawonmu malaman Aljamal, abin da muke alfahari da shi malaman Aljamal. So ina ga in ban kuskure ba, shekara ɗaya ko biyu ko uku nan mun yi magana da ku, nake gaya muku ba mu da wani abin alfahari Aljamal sai malamanmu. Malamai ne waɗanda suke shirye su tsaya kan titi su nuna ɗalibi abin da yake son ya sani. Malami ana kiran shi ƙarfe 10, ƙarfe 11 dare don dai a nemi fatawa akan wani abin da ya shafi ilimi da ilmantarwa. Dukkanin wayannan abubuwan ƙoƙari ne waɗanda malamanmu na Aljamal suke yi wanda muka yi amfani da shi ko mu muna alfahari da shi. Ɗaliban gashi na Allah ya ba mu sa'a, gashi nan suna faɗi cewa lallai malaman suna taimaka musu ta yanda ba su mazata ba. Saboda haka muna da yaƙinin cewa sirrin da dai muke nema mu ɗan ɓoye shine malamanmu suwa sirrin ci gaban Aljamal, suwa sirrin ci gaban da ɗaliban suke da shi, suwa sirrin wannan gacin da muke kai dai yanzu malamanmu ne, malaman Aljamal. Allah ya masa albarka duk inda suke.
To, fannin biyan kuɗaɗe na makaranta nan ma sai ɗan tsokaci na samun ɗan sauƙi na sassabci Ba tare da an uzurta musu ba. Me za ka ce a kai?
Muna faɗi, mun daɗe kuma muna faɗi cewa Aljamal ba gina ta akan wani model na samun kuɗi ba. Shi yasa ba mu damuwa da rashin ɗalibai. Mun san Allah zai kawo, saboda haka ba mu hana ɗalibi karatu domin rashin kuɗi. Ba ka da kuɗi, ranar da ka siya fom ko ka samu ka shiga makaranta, ranar muke cewa shiga aji ba tare da ka biya ko sisi ba. Kuma ba mu takura ka, ba wai ba mu buƙatan kuɗin ba, amma dai ba kuɗin ba ne gabanmu, shi yasa muke iya haka ɗin. Muna kuma so da yawa mukan yi addu'a ga ɗaliban buɗi, Allah maɗaukin sarki ya buɗa musu hanyoyi mabambanta da za su samu kuɗaɗen da za su biya kuɗin. Bacin haka, muna alfahari da cewa Aljamal ɗin ita kanta a jihar Zamfara tana daga cikin, in ba ita ce mafi sauƙin makarantar gaba da sakandare a jihar Zamfara ba, to sai dai a bi mu dai. Tsakanin da Allah, arhan ya sa ɗaliban suke iya zuwa, kuma bacin haka ɗin mu ba su dama su biya kaɗan kaɗan har dai su iya biyan abin da suke iya biya. Ɗalibai da yawa sun tafi ba su biya ɗin ba. In lokaci ya yi suna da buƙatar ansan result ɗinsu, waɗanda suka tara sai su zo su ansa. Saboda haka kuɗi ba shine matsalan ɗalibi ba. So ba uzurinka ba ne in kana kallo na yanzu, ba uzuri ba ne ka ce ban da shi, shi yasa ba zan nemi karatun nan ba. Rashin ka kada ya kasance dalilin da zai hana ka karatu. Aƙalla dai diploman nan dai da muke tinkawo da shi kuma ake samu ake ci gaba da shi. Musamman ga wannan lokacin da gwamnan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara suna abubuwa mabambanta wurin taimakawa masu karatun nan. Ga albashi na an ƙara yanzu, ga samun aiki, gurabun aiki ga sunan barkate yanzu ta ko'ina ana ta samun aiki. Muna fata ɗalibanmu waɗanda suka ansa su ma za su ɗan hoɓɓasa su je su ma a samu su samu shiga. Mun samu da yawa, alhamdulillah, sun samu sun shiga aikin gwamnatin jihar Zamfara. Muna da yaƙinin kuma da yawa daga cikinsu za su samu. Waɗanda suke cikin kuma sabis ɗin sun ga bambanci ga albashi. Ka ansa result ɗinka kana ansan ƴar dubun ka 7, yanzu ka ansa 40,000 da wani abu. Wani ihu kawai zai ce daɗi ya zo. Alhamdulillah, muna fata Allah zai ƙara mana irin wayannan ci gaba ga jiha. Sa'annan ɗalibanmu da duk inda suke da malamanmu waɗanda suke taimaka ma wayannan ɗaliban, Allah zai sa su ma su samu irin ci gaba irin wannan insha Allah.
Ka yi bayanin shekarun da kuka ɗauka kuna ilmantarwa a wannan wuri. Kamar akwai wasu waɗanda suka ci gaba ga ilimi a mataki daban-daban har suka kai ƙoli.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Na daga cikin waɗanda muke nema mu yi tinkawo da su akwai wanda har ya yi PhD shi. Daga lokacin da ya fara zuwa yanzu ya riga ya yi PhD shi, ana kiran shi Abubakar Jabbi. Kuma shi ma haka ɗin ne, akwai waɗanda suka gama FUG, akwai waɗanda suke nan cikin FCET, waɗanda suke digiri ɗinsu a nan cikin FCET, akwai waɗanda suka je ABU Zariyan da kansu, akwai waɗanda kuma suka rige sana'a haka. Saboda haka muna da ɗalibai da yawa waɗanda suka je suka yi digiri ɗin. Dalilin shine in ka kammala diploma, shekara ta biyu za a sa ka a jami'a, ko FCET ne, ko ABU Zariyan ka je, ko FUG ne, kowane jami'a ka je a ƙasar nan, shekara ta biyu za a baka, domin direct entry za ka yi, ba JAMB za ka rubuta ba. In ka cika DE ɗinka 200 level za a baka a jami'a. So in dai wannan ne, kaga ƙofa a buɗe take ga dukkanin ɗalibai. Kuma Allah yana nema ya ƙara cika burinmu, ga FCET nan tana nema ta koma abin da ake kira dual mandate, bi ma'ana za ta iya dinga digiri yanzu. Ɗalibanmu da suke da diploma kai tsaye mu mun zama ma FCET, bi ma'ana wannan FCET da muke da shi Gusau, mun zama masu feeder kenan. Mu tattara ɗalibai masu shekara biyu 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 biyu, mu ce ga ɗalibanmu nan. Su ko suna gida su samu digiri ɗinsu hannu da sauƙi, kuma ga baki ga hanci.
Bisa wannan nasarori da aka ta samu a fannin ilimi, me a kiran ka ga hukumomi da 'yan siyasa da masu arziki da matasa masu ɗan abin hannu na su shigo su tallafa ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi wurin tafiyar da ilimi a wannan makaranta?
In kana sauraro na, ina roƙo ka dan girman Allah, dan son manzon Allah. Ba mu san inda kake ba, amma Allah ya san inda kake kuma ya san ƙarfinka. Dan girman Allah, dan son manzon Allah, ka taimaki ɗalibanmu na Aljamal, ka taimaki ɗalibai waɗanda suke kusa da kai. Akwai mabukata ƙwarai cikinsu. Wallahi akwai wanda ko naira ɗaya bai biya ba kuma yana diploma 2 yanzu. Ko naira ɗaya bai biya ba kuma yana diploma 2, zai yi jarabawa ƙarshe. Saboda girman Allah ka taimaka.
Ba mu zo gare ka ba, muna neman hanyar mu iya ganin ka ne, ba mu gan ka ba. Dan girman Allah ka gan mu, ka san inda muke. Dan girman Allah ka taimaka ma ɗaliban nan, dan son manzon Allah. Kai kuma matashi kana da arziki, ko ɗalibi guda ne, ɗan uwanka ne, to bashiyarka ce, to bashinka ne, kana iya cewa ga wurin diploma nan je kai. Ba mu kaɗai ba ne, akwai Rabi'a, akwai Multazam, akwai Namoriki, muna nan da yawa. Aljamal, Aljamal, Aljamal na da yawa a cikin jihar Zamfara, Gusau da musamman akwai su a Tsafe. Saboda haka muna roƙonka dan girman Allah ka taimaka. Ba mu son mu kira suna, ba siyasa muke ba, amma dai muna roƙonka dan girman Allah ka taimaka ma ɗaliban Aljamal, suna da buƙata. Allah ya saka.